أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan unguwar Gumari a garin Maiduguri. Da ikon Allah yau yammacin Talata 24 ga watan Zulhijja shekara ta 1442 da kuma shine ya zure da 3 ga watan 8 miladiya ta 2021. Karatun littafin Akhdari kafin mu tafi hutun sallah mun ɗauko magana akan hatsarin riya ga musulmi. Da muka ce riya shine mutum ya nufaci wani aiki da wannan aikin Allah ne kaɗai ake wa, amma sai ya nufaci wannan aikin da neman yabo ko burgewa daga wasu bayin Allah, abin da ya shafi ibada kaɗai banda abin da ya shafi sana'a. Muka ce idan yanzu a babin kai tela ne sai ka nuna ƙwarewarka da iyawarka akan abin da ya shafi ɗinki, wannan haka ma ake so, dan ana so ya zama ka ƙware dan ka dinga samun aiki. Amma yanzu a babin abin da ya shafi ibada, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, sadaka, wani abin da ya shafi ibada, to nan ba a so kwata-kwata ya zama akwai gudunmawar wani bawa cikin bayan Allah a ciki. Allah ya sa mun gane. Mun karanto ayoyi da Allah madaukin sarki jan kunne kan wannan. Ayar ƙarshe da muka tsaya shine aya guda biyu da ke cikin ɗaya tana cikin suratul Kafi aya ta 110 da Allah madaukin sarki yake cewa fa man kana yarju liqa'a rabbih, dukkan wanda yake so ya haɗu da Allah madaukin sarki su rabu lafiya da Allah gobe kiyama. Kowane bawa sai ya haɗu da Allah, sun yi one on one da Allah. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yace ma min abdin, babu wani bawa cikin bayin Allah illa sai kalimahu Allah, face sai Allah madaukin sarki yayi magana kai da Allah. Laisa bainahu wa bainallahi tarjuman, tsakanin kai da Allah babu dan tafinta. Ba za a samu wani dan tafinta wanda zai dinga fassara maka me Allah ya faɗa ba, ko kai kana fassara wa Allah me Allah ya faɗa ba. Yaran kowa Allah yana ji. Wa allama Adam al-asma'a kullaha, Allah madaukin sarki shekarantar da Annabi Adam sunayen komai, dukkan lughat. Malamai suka ce al-asma'a nan shine al-lughat. Allah sarki shekarantar da Annabi Adam yarurruka gaba ɗaya. Da haka Allah babu yaren da baya ji. Da haka Allah za ku zauna kai da Allah za ku yi magana. To shine manzo Allah masarki cewa fa man kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake so ya haɗu da Allah madaukin sarki lafiya, falyamal amalan saliha. To ga dokoki guda biyu, ya aikata ayyuka kyawawa, ayyuka nagari, nagartattun ayyuka. A cikin ayyukan kuma wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya yadda ya kuskura ya Allah madaukin sarki tarayya da wani bawan Allah cikin wannan aikin da Allah kaɗai ake wa. Ba a so ka bawa tarayya, ba a so ka Allah tarayya, ba a so ka saka wani bawa kana so Allah ya gani ya ba, kuma kana so bawa ma ya gani ya ba, ba a so. Aya ta ƙarshe tana cikin suratul Bayyina aya ta 5, inda Allah ke cewa wa ma umiru, ba umarci bayi gaba ɗayan su ba, illa li abudullah, face kaɗai dan su bauta Allah madaukin sarki. A bautar kuma za su yi bautar ne mukhlisina lahuddin, suna masu tsaftace addini ga Allah madaukin sarki shi kaɗai. Ba so kawa Allah sarki kishiya cikin abin da ake bauta Allah madaukin sarki shi kaɗai. Wannan shine da muka tsaya kafin nan muka tafi hutun sallah babba. Akwai hadisai da aka samu daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar misali akwai hadisin Abi Huraira wanda yana cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce ana agna shuraka ani shirki. Allah ya ce ni ne mafi wadatan abokanan tarayya da ake tarayya da su. Duk wani wanda zaka hada shi da Allah, duk wanda zaka hada shi da Allah, zaka masa tarayya da Allah, Allah ya ce ni na wadatu da wannan abu. Shi abin da ka haɗa da shi, Allah ya ce na wadatu da shi. Me yasa? Idan gadarar kawai zaka yi sallah ne sai bari ka sa wani ya gani ya ba, bayan sallah Allah ake wa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya Isra'i da Miraji, wata rana zaune, afwan, ana zaune a garin Madina, Sai aka ji Makka ta yi wani taratsi, aqatis sama, aka ji sama ta yi wani rugugi, da ta wani rugugi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aqatis sama, annabi ce sama ta yi ƙara, wa haqqa laha an ta'idda. Manzo Allah ya ce kuma ya dace ga saman, ya kamata dama ta irin wannan ƙaran. Sabai suka kafa kunne su ji me yasa manzo Allah ya ce ya dace ta irin wannan ƙaran. Manzo Allah sai ya ce babu wani gurbi, gurbin sa kafa ƙwaya ɗaya a sama, face akwai mala'ika, imma wani yana, imma wani sun yi kabbara sun tsaya, imma wasu suna tsaye tsayuwan sallah, imma wasu sun yi ruku'i, imma wasu sun ɗago, imma wasu sun yi sujada. Yadda ka san gabobin sallah daga farko zuwa ƙarshe, manzo Allah ya ce kowane gurbi a sama babu gurbin sa kafa face akwai mala'ika a wannan wajen. Daka nauyin mala'ikun ya kace sama ta yi wannan ƙaran. Wanda mala'ika guda ɗaya, manzo Allah ya taɓa ganin mala'ika Jibril, ya ce na gan shi yana da fuka-fukai guda 600 da ɗauriya. Manzo Allah ya ce fiffikensa ɗan ƙanƙani ya tokare tsakanin sama da ƙasa. Manzo Allah ya kalle shi ya ce gaskiya mala'ika Jibril kana da girma, kai babba ne. Ya ce hakan ma mala'ika Israfil ya fi ni girma, ni ƙarami ne a babin halitta. To kaga idan har shi sa manzo Allah yake ce, Allah ya ce a gaya mana, Allah ya wadatu da duk ibadar da zaka masa ka haɗa shi da wani, Allah ya wadata da ita. Me zai yi da ita? Baya so. Idan da mutanen duniya kakaf za su haɗu su ce ba za su bauta wa Allah ba, Allah ba shi da asara. Duk malaman aƙida sun ittifaqi duk bautar da muke kanmu muke wa ba Allah muke wa ba. Amfanin kanmu yake dawowa. Idan kai sallah kai ake ba wa ladan, idan kai azumi kai ake ba wa ladan, duk abin da kai kai ake ba, kuma gobe kiyama kai zai amfana, babu ruwan Allah da wannan aikin. Me zai mori Allah? Me zai Allah yayi lokacin da akwai, Allah yayi lokacin da babu duniyar, babu bayin Allah ma a cikin ta. Yazo yayi duniyar kuma babu bayin Allah a cikin ta. Kuma zai yi lokacin da ga duniyar kuma babu kowa a cikin ta. Allah zai yi wannan lokacin. Da haka idan ka ce wai ba za ka bauta Allah shi kaɗai ba, me ya rage Allah? Babu. Man amila amalan, Allah sai ya ce duk wanda ya aikata wani aiki cikin ayyuka, ashraka fihi ma iya ghairi, ya haɗa ni da wani a cikin wannan aikin, ya tarayyanta ni da wani a cikin wannan aikin. Allah ya ce abin mai sauƙi ne, taraktuhu wa shirkahu. Allah ya ce sai in bar maka aikin da wanda ka haɗa ni da shi, ka je ka gani za ka samu lada ko ba za ka samu lada a wajen shi ba. A wata riwaya manzo Allah yake sharan tashin kiyama, Allah madaukin sarki zai ce izhabu ila allazina tura'una fihim a'malakum fi dunya, ku tafi zuwa ga wadda kuke nuna musu ayyukan ku a gidan duniya na ibada, zan ce kun iya kun kware, ku je ku gani hal tajiduna indahum jazaa, za ku samu wani lada ko sakamako a wajen su? Ba za ku samu ba. Wani abun mamaki shine babu wanda ya sanya Allah yake rubuta lada ma babu shi. Zai da aka ce ya lada yake, wai zai ga mai lada yake? Babu ba? Ya zunubi yake? Babu ba? To kaga idan za in ba wauta irin na dan adam ba, idan za ka yi wani aiki na ibada sai in ce ina so Hassan ya gani ya ba ladan da nake nema a wajen Allah da wannan aikin, shi wannan da nake so ya gani ba ladan da Allah yake bani shi bai ma san ma ya ladan yake ba. Nawa Allah yake bani bai sani ba, zunubin bai sani ba, wuta bai santa ba, aljanna bai santa ba. Muna ganewa critical lissafi. Hadisi ya tabbata daga Abi Huraira yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa farkon mutanen da Allah madaukin sarki zai tsindima cikin wutar jahannama, daga cikin su akwai rajulun ustushida, mutum ne ya je filin yaƙi, yayi yaƙi iya yaƙi, Allah madaukin sarki zai sa kawo shi gaban Allah a tsaye da shi, fa arrafahu fa arafaha, Allah zai ga masa cewa wani ka tuna na maka nima kaza, na maka nima kaza, na baka ƙarfi, na baka jarumta, na baka kaza, na baka kaza. Sai ce ƙwarai ya Allah ka bani. Sai Allah ya ce fa ma amilta fiha, Allah zai ce me kai da wannan ni'ima ta ƙarfi da bardantaka da gwarzantaka da na baka, me kai? Ƙala sai ya ce Allah ƙarfin da ka bani, ni ga nan in garma, ga tsayi, ga jiki, ga ƙarfi, qataltu fika tastushittu, Allah na dinga yaƙi dan ɗauka addininka, haka da dinga har sai da na yi shahada a kashe ni domin kai ya Allah. Ƙala Allah zai ce kazzabta, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, walakinnaka sai dai kai qatalta li an yuqalu jari'un faqad qila, kai yaƙi nan a ce ma kai barde ne, kai gwarzo ne, kai jarumi ne, An riga kuma an faɗa a gidan duniya, kuma ta riga ta ƙare a can. Daga nan sai Allah ya ci a wuce da shi wutar jahannama. Wanda daga cikin malamai, Ayman al-Muzayyin, a cikin littafin sa Amradul Lisan, yake cewa kwatankwacin mutum mai riya kaman kwatankwacin mutumin da ya ɗebo duwatsu ne a cikin buhu shigo kasuwa da shi ranar cin kasuwa. Idan yanzu ana cin kasuwa, wannan ya kasa tattasai, wannan ya kasa dawa, wannan ya kasa maiwa, wannan ya kasa hatsi, wannan ya kasa alkama, wannan ya kasa, kowa ya kasa abin da yake siyarwa a kasuwa. Ni kuma sai na je na samu buhu, sai na cika shi da duwatsu, sai na ɗaure saman buhun, buhun yayi tsayi, yayi tsayi har ƙarshe a ɗaure. Wani ya ɗebo ɗan wani kwatan buhunsa na alkama, wani ɗan rabin buhunsa na gero, wani ɗan rabin, kowa ya ɗebo ga wani abin da yake iya. Ni kuma na ɗebo dogon buhu, saman ma da ƙyar na ɗaure, amma duwatsu ne ciki. Sai na zo kasuwa na tsaya ina so in kasa. Yanzu kaga duk lokacin da na shigo kasuwa, idanun mutane zai zama yana me? Yana kaina. Kuma za a yi ta magana akan kai, wane ya kawo kayan siyarwa, wane ya kawo haja, wane ya kawo abin siyarwa. Ai kowa, wani da kwatan buhu ya zo, wani da rabin buhu ya zo, shi fa da me ya zo? Da cikakken buhu, saman ma da ƙyar aka ɗaure, amma ba a san duwatsu ba ne a ciki. Idan dan Allah yanzu wayannan mutanen sun baza kayan siyarwansu, ana zuwa ana siya, shin ya baza kayan sa akwai wanda zai siya? Iya abin da ya samu shine maganar me mutane ba. To iya aikin me riya kenan, iya surutun mutanen nan, iya yaban mutanen nan, iya shi zaka samu, shi kenan ta ƙare. Amma wani abu da zaka mora cikin aikin naka babu. Shi yasa wannan mutumin Allah zai kai shi wuta, iya maganar ya samu, aljanna babu. Mazala ya ce daga nan Allah zai sa a kifa shi, fasuyiba ala wajihi, sai a kifa shi akan fuskarsa, hatta ulqiya finnar, sai a ja shi akan fuskarsa, sai an je an jefa shi cikin wuta. Ya tafi kenan. Wannan su da su Allah zai kunna wuta. First mutanen da Allah zai fara kunna wuta da su kenan. Mutum na biyu, wa rajulun ta'allama al-ilma, mutumin da ya je ya koyi ilimi na addini, wa allamahu, ya karantar da ilimin addini, wa qara al-qur'ana, ya karanta qur'ani, ya iya karatun qur'ani, ya karantar da karatun qur'ani. Shi ma Allah masarki zai sa a kawo shi gaban Allah. Allah ya ce, wane ya na baka ilimi, na ilimi ni'ima ne, na baka ilimi, na baka karatun qur'ani, na baka kaza, na baka kaza, ya kai da wannan ilimin? Sai shi malamin ya ce, ya Allah, na karanci ilimi kuma na karantar, na koyi karatun qur'ani kuma na koyar. Ƙala, Allah sai ce, ƙarya kake yi, ka yi karatun addini ka karantar, ka koyi karatun qur'ani ka karantar domin a ce maka malami, kuma an riga an faɗa. Allah maɗaukin sarki sai sa a bigi ƙeyarsa, Allah sai sa a kifa fuskarsa akan ƙasa, a jashi sai wutar jahannama. Na ruwan Allah da iliminka. Kafin ka ilimi, nawa suka ilimin? Kafin mutum ya ilimi yanzu, to nawa suka yi a baya? Idan ka mutu yau, a ranar wani zai zama malami. Ran da ka daina karatu, ranar wani zai fara. Ran da ka mutu, ranar wani kuma za a yaye cewa yanzu an kyankyashe shi, ya samu PhD a ilimi, zai fara karantarwa. Ina ruwan Allah da iliminka? Abinda Allah yake so shine kai dan Allah. Idan ka yi dan Allah ka samu tsira, idan baka yi dan Allah ba, Allah ya babbaka ka. Mutum na uku, za a kawo mutumin da yake da wadata, yana da arziki, mai kyauta. Allah sai ya ce masa, wane, na baka arziki, na baka dukiya. Allah ya kira masa ni'imomi da ya bashi, ya ce, ƙwarai ya Allah, ka min ni'ima kam. Sai Allah ya ce, ya kai da ce ya Allah, ai na yi aiki a cikin tafarkin addininka, na gina masallaci, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Zai ta faɗan ayyuka na alkhairi da dukiyarsa. Allah sai ce, ƙarya kake yi, kai ne dan a ce maka kai mai kyauta ne, kai mai karamci ne, kai mai alheri ne, wani hannunsa a sake yake, wa qad qila. Kuma dama dan abin da kai kenan dan a faɗa, kuma an riga an faɗa. Allah sai ce shi ma a ja shi, a kifa shi a fuskarsa, sai a kifa sa a fuskarsa, sai a ja shi cikin wutar jahannama. Malamai suka ce idan ka kula wannan hadisin, ka samu daman a filin kiyama ka yi tafiya akan kafafuwanka ma wannan gata ne. Dan wuta ba da kafa zai tafi wuta ba, da fuska zai tafi. Za a kifa fuskokinsu a ta fuska.
Wanda daga cikin magabata ya ce, to wayya da mutum zai tafiya da kafa? Wani cikin malamai ya ce Allah da ya ba wa kafa dama, Allah da ya baka dama kai tafiya da kafa, shi zai ba fuska daman ta yi tafiya da fuska. Wallahi tun a duniya za ka ga akwai mutumin da ba da kafa yake tafiya ba. Akwai wanda za ka gan shi shi kawai murginawa yake yi, murgine yake haka kuma yake tafiya. Jiya na ga wani mutumi da kai yake tafiya, zai kama kafarsa ɗaya haka, sai ya hantsila kansa da kansa. In ya hantsila kansa sai ya ɗago kafarsa, sai kan ya murgina, sai ya faɗo ta gefe, da haka yake crawling yake tafiya. Shi kuma haka Allah ya tsara, kuma da haka zai tafiya, bai isa ta haka kafar ba. To Allah da ya baka dama kai tafiya da kafa, idan ya ga dama wata ran da fuska mutum zai yi tafiya. Allah ka sa ba ma cikin masu tafiya da fuska. Jundub bin Abdullah bin Sufyan, kamar yadda Imam Al-Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi daga gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce man samma'a, dukkan mutumin da ya bayyana aikin shi ga mutane dan su ce ya iya, sama Allahu bihi, Allah sarki zai kunyata shi ran tashin kiyama a doran al'umma. Abinda ake nufi da as-sam'u shine kai aiki dan Allah ba wanda ya sani, kai kadai ka tashi kai aikin ka, karatun Qur'anin ka dazu da safe a ɗakin ka, qiyamul lailin ka jiya da daddare, azumin ka ba wanda ya sani, kai kadai kai abin ka. Bayan kayi dan Allah ka gama, to sai ka zo kuma kake gaya wa mutane dan su ce kai mai ibada ne, ko dan su ce kai mai bauta ne, ko dan su ce ka iya. To manzo Allah ya ce duk wanda ya jiyar da mutane aikinsa dan a yabe shi kan ibadarsa, ran tashin kiyama Allah sarki zai, ba dai so yake aji ba, Allah ai yana da capital assembly ai. Ranar kiyama Allah zai hada dukkan mutanen duniya daga babanmu Annabi Adam har zuwa mutumin ƙarshe da za a haifa. Allah zai tara mu sai ya ce wani dan wani dan wani, rana kaza ƙarfe kaza da minti kaza yayi aiki a waje kaza shi kadai, amma kuma rana kaza da ƙarfe kaza da minti kaza za ya zo ya tsaya ya gaya wa wani da wani da wani dan a ce masa me kaza. Kun ji? Za mu ce duk mun ji ya Allah. Sai Allah ya ce wannan shine sakamakon aikin naka. Mutanen da gaya a duniya kaɗan ne, shi yasa yanzu na taya ka yaɗawa. Iya sakamakon aiki kenan. Yana kallo sai a maida aikin ƙura, kawai sai ya tashi sama. Faqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Allah ya ce sai ga aikin nan kana ganin kamar zai saka aljanna. Allah ya ce sai mu bujiro da shi gabanka. Allah ya ce sai mu maida shi zama ƙura, kana kallo iska ta tashi da shi, ba yanda ka iya da shi. Kuma shi kenan ya tafi kenan, ba wanda ya sai ce ya dawo. Shi yasa idan kai aiki dan Allah, ka bar abinka tsakaninka da Allah. Kai dai nemi Allah ya yaba maka, ka nemi Allah ya karɓan maka. Wa man ra'i ra'i la ra'i lahu bihi, duk wanda yake na aikin sa ga mutane, to Allah madaukin sarki zai bankaɗa asirin sa gobe kiyama, mutane su san ba dan Allah yake yi ba. Allah ka tsare mu da wannan mummunan hali. Hadisi ya tabbata cikin sunan Abi Dawud daga Abi Huraira, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya nemi ilimi, ilimin da ake neman yardan Allah da shi, ilimin addinin musulunci, bai nemi ilimin ba sai dan ya samu abin duniya. Ka je ka karanta Qur'ani, ka karanta hadisi, ka karanta fiqh, ka karanta tafsiri, ka karanta kaza, amma burinka, manufarka, target ɗinka shine ka tara kuɗi da wannan ilimin. Manzo Allah ya ce to shikenan, abin duniya kake so ka tara. Annabi ya ce to ba zai ma ji ƙanshin aljanna ba. Ranar tashin kiyama ƙanshin aljanna ma wannan ɗalibin ko malamin ba zai ji ba. Ba za ka ji ƙanshin ma aljanna ba, saboda ka yi ilimin da ana yin sa ne don neman yardan Allah, kai kuma sai kai don neman abin da ke hannun mutane. Da haka manzo Allah ya ce ba za ma ka ji ƙanshin aljanna ba. Mahmud ibn Labid yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi tsananin abin da yake ji mana tsoro shine shirka karama. Sahabbai suka ce ya manzo Allah, me ce kuma shirka karama? Manzo Allah yake cewa ita ce riya. Riya. Illata shine lokacin da za a tashi kiyama, Allah madaukin sarki ya raba wa kowa ayyukansa, masu sallah, masu azumi, masu zakka, masu kowa a raba mishi ayyukansa. Sai Allah ya kira masu riya ya ce to saura ku ko? Ya ce ƙwarai Allah, saura mu. Su tsammanin su mai yiwa suna ganin nasu special ne, VIPs ne su. Sai Allah ya ce to ku tafi wajen wadda kuke nuna musu ayyukanku a gidan duniya, ku je ku gani ko za ku samu sakamako a wajensu. Dama dan su kuka yi ba dan ni ba ba wanda suka yi dan ni, Allah ya ce gashi nan na ba su ai. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka bai zaluntan kowa, sun yi dan ni kuma na ba su. Amma ku da ba dan ni kuka yi ba, Allah zai ce to sai ku je ku yi wajen wadda kuka yi dan su, sai su ba ku ladan ayyukanku.
Allah ka kiyaye mu. Allah ka kiyaye mu. Wata rana Umar dan Khattab ya taɓa ganin wani mutum yana sallah. Ya ga mutum yana sallah, sai ga mutumin ya sunkuyar da kafaɗarsa ƙasa sosai. Ƙasa akwai da yana sallah za ga yayi haka, alaman tsoron Allah ko ya sunkuya kaman zai a dungure, shi alama mai tsoron Allah. Umar dan Khattab sai ce, kai bawan Allah, daga kafaɗarka ka miƙe santa, ɗaura hannunka ƙirjinka, tsaya mai kyau. Shi tsoron Allah ba a kafaɗa ba ne, tsoron Allah a zuciya ne. Da kar ka zo kana wani sunkuyar da kafaɗa dan a ce kai mai kai mai tsoron Allah, kai mai kaza, ba a nan ba ne, a zuciya ne. Za ka tsaya mai kyau, kai sallah mai kyau, kar ka yi wai dan a ce kai mai tsoron Allah. Eh, Allah ka rufa mana asiri. Dahak yake cewa kada ka yadda ka ce ina yin wannan abin dan Allah kuma dan wani. In ka ce ina yi dan Allah, ina yi dan wani, ya ce to wannan aikin ka yi wa Allah tarayya, Allah bai so, babu ruwan Allah da aikin naka. Abin da yake alamar mai riya, inji Ali bin Abi Talib, ya ce shine alamar shi guda uku ne. Mai riya idan shi kadai ne zaka samu yana kasalan aikin, zai yi qiyamul layl, rakatayil fajri, sallar sa nafila a gida, zaka samu yayi kasala da ibadar, ba zai samu nishadin yi ba. Amma idan yana cikin mutane to sai ka samu yana da kuzari, yana da nishadi, saboda mutane suna kallon shi suna yabawa ai ko. To wani alamar riya ne. Idan an yabe shi zai ƙara aikin, idan aka kushe masa to kuma sai ya daina. Idan mutum yanzu yana abu sai aka ce kai wani akwai azumi fa, wani masha Allah akwai azumi, akwai azumi, to goma zai ɗauka tunda an yabe shi, jibi ma zai ɗauka. Kamar kwalliyar mata ne ai. Ita mace gwargwaron da ake banta a kwalliyarta, gwargwaron take ƙara yin kwalliyar ai. Idan ta yi kwalliya ta ga ta fito duk ƴan mazan da kun yi kulawa, ta wuce ta ɗan sun kamar za ta faɗi da ƙyar, ta ɗan gyara takalminta, duk ba wanda ya kalla, ba wanda ya kalla a gida, ba wanda ya magana. Ta da samu ruwa a hanya sai ta wanke fuskar. Eh, ita mace kwalliyar mace so take ayaba. To haka mai riya haka yake, shi so yake ayaba, in ba ayaba bai fasa kwalliyar. An gane? To idan yana shi kadai, in aka yabe shi zai ƙara, idan aka kushe shi kuma to sai ce ni ba akan sallah da kaza da kuke kushe ni ba, to na ma dina, kowa ma ya huta, na dina, na dina. To sai ce ya dina, to na ba dan Allah kake bai. Eh fa, abubuwan da suke kawo mutum ya zama mai riya abu guda uku ne. Abu na fari shine san a yabe shi, da kuma abu na biyu shine gudun kada a zarge shi, abu na uku shine kwaɗayin abin da ke hannun mutane. Duk mutumin da yake neman yabo to zaka samu yana abu don ya burge mutane, dan baya so a kushe shi, yasa zai dinga abin don ya burge mutane. Idan kuma yana kwaɗayin abin hannun mutane to sai yana abin da zai burge mutane don su bashi. Shi yasa malamai suka ce haɗari ne malami ya zauna bai da sana'a. Eh, gwargware yadda mutane suka bashi, gwargware da karatu zai yi kyau. Mutane ba su bashi ba, karatu ba zai yi kyau ba. Eh fa, Allah ka rufa mana asiri. Duk mai riya yana da alama ta munafurci, kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Nisa aya ta 142. Allah ya ce idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Allah ya ce shi munafiki idan ya tashi zai yi sallah, zaka samu ya tashi kusala, jikin shi a mace, jikin shi a mace, baya son kawai shi in kaga yayi sallan ma to azhar la'asar ce kawai, yura'una an-nas da kuma dan wani ɓangaren magariba, dan mutane su gan shi ce yana sallah. Kuma idan ana ambatan Allah shi baya yi sai dan kaɗan, saboda dama shi ba wannan ba ne fa a gaban sa, ba wannan ba ne a gaban sa, shi ba wannan bace matsalar sa. Ku ne matsalar ku ibada, shi matsalar sa ba ibada ba ne fa. Wannan alama ce ta munafurci. Sannan malamai sukan ce riya ta shigo cikin ibada ta farilla ta fi muni akan ta shiga cikin ibada ta nafila. Riya ta shigo sallarka ta azhar, la'asar, magariba, isha'i, azuminka, aikin hajji, riya ta shigo nan to haɗarinta ya fi yawa akan ta shiga nafila. Saboda wannan wani abu ne da kake ginawa, a lokacin da kake gina shi wannan abun dole ne akan ka, Allah bashi yake bin ka, dole sai ka yi. Kuma sai kai abin da wani mummunan hali da zai ɓata abin. Muna ganewa? Duk ibadar da take da chain ɗinta a haɗe suke, malamai suka ce idan riya ta shigo ta rusa farko to ta rusa har ƙarshen. Idan riya ta shigo ta rusa ƙarshen to har farkon ma ya rushe. Misali, kai ne za ka yi sallah, A kabbarar haraman ka sai riya ta shigo, iya nan ne riyar. Amma karatun Qur'aninka, tsayuwarka, ruku'inka, ɗagowarka, sujjadarka, duka riya bata zo nan ba. To ai sallah ba ta tsayuwa sai da kabbaran me? To rushewan kabbar haraman ne ya rusa sallar duka. Baka tashi riya ba sai da ka zo yin sallama. Ta wutsiyar ido sai kaga ganan sirkinka ya zo ya shiga sahun ta wutsiyar ido. Sai kai assalamu alaikum wa rahmatullah. Asali ba haka ke ba. Asali zaka sala. Acca acca no. Haka kake yi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amma yau ka gan shi sai ka zama balarabi. Balarabi. Saboda ga sirkinka ya zo don ya ce ma kai wannan yaron dole in baka yata. Dama ya hana kai rana ta gwagwagwa. To amma sai kai so ka burge shi da sallama. Kaga yanzu ƙarshe ne aiko wannan shi yake fitar da kai a sallah, rushe wannan ya rushe sallar duka. To amma malamai suka ce idan bayan an gama sallar ne kakaf baka sani ba, baka san yana ma nan ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko kuma idan nace assalamu alaikum wa rahmatullah, ai na riga na fita sallah. Wannan ta ce wajibi ba, ce farilla ai. Ta biyun na sunna ce ai. To sai a ta biyun na yi wannan larabcin. Abu ya ce larabcin. To yanzu kaga ai sallar na riga na gama ta. Sai na zo na yi wannan jelar ai. To yanzu sallar Allah zai karɓe ta. Saboda mun riga mun rabu da Allah sannan iskancin ya biyo baya. To Allah zai karɓa, mun gani? Idan ko bayan ka gama ibadan ma gaba ɗaya kana zaune kana subhanallah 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 subhanallah. Sai ka hango ashe da sirin ga sallah. A zuciyarka sai ka ce yawwa alhamdulillah. Dama yana cewa bana sallah, yau kan ayya ma ya ji karatu na. Gashi kuma Allah ya sa yau dama na ɗebo tsakiya tsakiyan Qur'ani. Kaga yanzu duk wannan bayan ka gama sallah bayani yake ta biyo baya ai. Malamai suka ce fa innahu la yadurru amalika, ba zai cutar da aikin ba. Saboda ya riga ya tafi. Ilaihi yas'adu al-kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Idan aka riga ka gama aikin gaba ɗaya mala'iku ciban aikin suke cadak su tafi da shi wajen Allah. Aikin ya riga ya tafi sai wannan magudin ya biyo baya, to shikenan. Malamai suka ce idan ibada ce wadda take da datse, a daddatse take, inda riyan ta shiga iyanan za ta yi barna, inda riyan bata shiga ba babu barna. Misali sadaka zan bayar, sai na ce baba bismillah na bashi, Hassan bismillah sai na bashi, Alfasi bismillah sai na bashi. Wannan na ba su duka dan Allah, ikhlasi a zuciyata. Da na zo kan Yakubi zan bashi sai riya ta zo. Kun ga yanzu wadda na ba wannan ba ta da alaka da wadda yanzu zan ba wa mai wadda na yi riya ko wannan makon. To daga inda chain din, inda matsalar ta shiga, daga nan ne matsalar za ta samu, ibada za ta samu matsala. Sai na ba wannan lafiya, wannan lafiya, da na ba wannan sai na yi riya. A lokacin kuma na kane kai astaghfirullah, me yasa ne haka? Sai na gyara ikhlasi na sai na ba wannan. To yanzu ta wannan ce ko Allah ba zai karɓa ba. Mun gane sannan saboda karamcin Allah. Amma duk ibadar da ba ta rabuwa, duk ibadar da ba ta rabuwa, in riya ta shiga rusa ibadar duka take yi. Amma tana rabuwa to iya inda matsalar take, to iya nan ne za ta faru. Misali yanzu a shafa'in ka sai riya ta shiga, to bai shafi wutiri ba in wutiri riya ba ta zo ba. Mun gane? A shafa'i kai lafiya, amma a wutirin ka sai riya ta zo, to wutirin nan ne matsala za ta faru. Allah ya sa muna ganewa. Sannan sai malai yake cewa wasum'atu ko ita ce gaba ta biyu. Mai ahlari ya ce wa yahrumu alaihi riya'u was-sum'atu. As-sum'a shine ka ɓoye aiki dan Allah zaka yi aiki, shine sum'a. Mai ahlari ya ce was-sum'atu, ka ɓoye aiki dan Allah ka ɓuya kai wannan aikin, amma sai daga baya ka zo kana ba wa mutane labari dan su yabe ka kan wannan aikin. Alaizi bin Abdulsalam yake cewa riya shine kai aiki ba dan Allah ba, suma kuma shine ka ɓoye aikin dan Allah amma ka zo ka ba mutane labari. An gane? Shi yasa malamai suka ce ita shi kai aiki dan Allah, ka zo kana ba mutane labari, wannan wani tarkon shi din ne yake kafawa bawa. Ba dai jinin ka ɓuya kai aikin ba, Kenan ka kauce wa riya ba? To shedan sai ya ce to akwai wani tarkon kuma. Naji ka gudu gida zaka yi sallan walaha, ana zaune a majalisa, ka nan ka shigo can ne majalisan dan ka zo masallaci ka yi, ka koma wajen a ce maka wane mai sallan walaha, wane mai ibada, ka ki ka shiga gida dan kar a yabe ka ko, to ai baka tsira ba ai. Sai ka yo a gida ka fito sallar ka, ashe kai dan sallah ya taka ko goshin ka ya taba kasa. Wani sai ce a wane ya na kasa a goshin ka? Sai ayya ban ma san da kasa bolai. Ka lan kai shiru ka jawa jinka sai ka ce ai zaman mu da kunnan na ga cewa gwandan je samu ladan gaɓoɓi na guda 360. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai wanda yayi sallan walaha nafila raka'a biyu, haƙƙi da ake bin gaɓoɓinsa guda 360 a jikinsa na ya ba da sadaka a kullum, ni na je na ba da nawa. Yana ba da wannan labarin ba dan ya zaburar da su su yi ba ne, dan su san me yayi ne aikin ya rushe. In dai su san me yayi ne to za a ba shi ladan al'amur bil ma'ruf. Idan suka tashi suka yi, duk wanda ya ce ka amma wani kafi mu wayo, to ma ga masallaci ga ruwa bari mu yi mana, duk wanda ya zo Allah zai ba shi ladan ibadarsu. Amma ba dan wannan ibadan wannan ba, dan a yabe shi, to ya rusa aikin. To shi yasa Al-Izz bin Abdussalam yake cewa wannan tarkon shi din ne. Idan juninka ka kauce wa riya, to akwai wani tarkon daban da zai dana maka. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa, ba zai barka ba shi, dole sai ya lalata aikin. Me yasa? Yana kallo zaka shiga aljanna shi yana wuta, ta ya haka zai faru? Ai kamar me es ne ai. Eh fa shi ma ba samar aka yi ba? Sai to ba zai mutu shi kadai ba, shi ma sai ya sa wasu. An gane ai. To haka ne shi shedan ba zai tafi shi kadai ba, yana neman abokanan da za su je su kwamutsu tare. Ka san wajen ana da yawa ai ya dan faɗaɗin zama ai. Yau gaskiya ba? Akan a ce kai kadai akwai damuwa ai. To shi ake ta ƙoƙarin jawo mutane sai sun zama ƴan wuta. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man samma samma Allahu bihi, duk wanda yayi aiki ya ji yadda mutane, to Allah sarki zai tona mai asiri gobe kiyama. Ibn Hajar yake cewa riya shine abin da dan adam yake na ibadar sa ido a gani, suma kuma shine abin da adam yake gaya mutane su ji da kunnen su. Zaka ce wancan ar-riya'u daga ar-ra'yu gani, kai a gani. As-sum'a shine kayi ba a gani ba amma sai ka zo ka jiyar da kunnen su za su ji. To ya ce wannan duk ibada dan adam ya gina ta kan aji, to riya tana sum'a ya shigo tsakani. Misali akwai ibadar da mutum zai yi baka ganin sa. Yanzu misali kana da makwabci gidan haya, ga daki ga daki, to sai ka tashi zaka yi qiyamul laili, amma kana so makwabcinka ya ji ya san kana qiyamul laili. Kaga yanzu ai baya ganin ka, amma sai ka tashi ka daga karatu, ka daga muryarka wajen karatu yanda dai so kake ya ji. Yanzu kaga a nan me kai? Sum'a kai. Ko da ba wai kai ka zo ka ga mar ba, a kana kan yi din sum'a tana iya shiga tsakani. Allah ka tsare da mu, Allah ka tsare mu. Malamai suka ce jiyarwa ya rabu gida biyu. Akwai tasmi'us sadiqin wa huwa an ya'mala ta'ata khalisan lillah thumma yazharu wa yusammi an-nas. Akwai jiyarwa da kake nema daga abokananka ko wayanda suke son ka, shine kai aiki dan Allah sannan ka zo kana gaya wa mutane domin su girmama ka, su darajanta ka, su maka amfani ko kasu cutar da kai. Akwai mutumin da idan ka zo gaya mishi wani abu da kake na ibada, in yana so cutar da kai sai ya fasa, haka ne ba? To yanzu idan ka yi wannan dan kar a cutar da kai, ka sa ibadar Allah a tsakani, to suma ta shigo tsakani, ta shigo. An gane? Idan kai ka zo gaya mutane abu dan su ga girman ka, su ga darajar ka, su ga kimar ka, su ga martabar ka, to nan ma ka yi sum'a. Malamai suka ce wannan haramun ne ittifaqan, haramun ne. Sannan akwai na biyu kuma tasmi'ul kazibin, jiyarwa ta ƙarya. Ita wannan malamai suka ce ta fi kowace, waccan kaga muka ce haram ai. To wannan kuma jiyarwa ta ƙarya, wannan kaya aikin sallar daren kayi, azumin kayi, gaskiya ne abin da ka zo kana faɗa din. Na yi sallar da daddaren, na yi azumin, na zo ina ba da labari dan a ga girmana, dan a ga darajata, dan a san ni mai ibada, na yi fa dama aikin. Muka ce shi ma haramun ne, shirka ne ba? To akwai wani shi kuma, shi nashi kuma wos bai ma yi aikin ba ma. Da daddare yana da budurwa yayi me abin da ake waye da daddare nake ta ɗin nan, free call. Yanzu ba a yi ba, babu a yanzu ina ga yau wato free call yayi, Da ya free call ɗinsa da safe, sai tashi idan shi ya ɗan kukumbura hakan ne, ya ɗan jajawur. A dama ustazu ne. Eh, to kaga ya ce ya yi free call da budurwa da dare ya kwana bai bace, akwai matsala ai. Ba san ustazu da haka ba. To sai da safe aka ce, wani ya idan ka haka? Wallahi bacci ne yake damu. Me kai da daddare ne baka samu bacci? Ce wallahi ban samu bacci ba jiya, tun 11 ido na biyu har asubahi. Wanda muka sallah asuba muka ja muka karatun Qur'ani a masallaci. To me kai? Sai ce ina da wani izu na 10 ne da nake so in sauke shi a tilawa, shi ne tashi kawai ne kiyamul layl da shi kawai. Kaga fa free call yayi, amma yanzu ya mai da free call kiyamul layl. Kaga yanzu a nan yayi jiyarwa a babin ibada dan a ce shi mai ibada, kuma asalin abin ma menene? Ƙarya ne. Sai malamai suka ce laifin sa biyu a nan, laifin ƙarya da kuma laifin jiyar da abin da ma bai yi ba. Kace shi wannan 2 in 1 ne, laifin sa biyu. Shi yasa manzo Allah yake ce al-mutashabbi' bima lam yuqta kalabis sawbai zur. Manzo Allah ya ce dukkan mutumin da yake nuna ƙoshin sa da abin da Allah bai bashi ba, to kamar me yasa tufafin ƙarya sama da ƙasa ne. Akwai mutumin da Allah bai bashi abu ba, amma a zahiri zai dinga naka kamar yana da shi. Shi al-mutashabbi' mai nuna ƙoshi, ya nuna ƙoshinsa da abin da Allah bai bashi ba. Manzo Allah ya ce kamar me yasa kamar rigarsa da wandonsa duk na ƙarya ya saka. Kasa kuma mutumin da yake da barazana ai. Barazana zaka zo za zo yana magana ka ji kamar yana da miliyan 10. Wallahi wata harka ya cire wayarsa da ƙarya, wata harka ce wallahi muke so mu yi ta. Ya kira wani, wani ya labarin wannan harkar ne? Ce eh wallahi tana nan ne yanzu ka ake jira shi. To ba matsala, ba matsala. Yanzu bari ina da wata harƙalla ina zuwa. Account ɗina wancan nawa ne ma a ciki? Miliyan 5. Account na wancan miliyan 3. Okay, wani na bin shi miliyan 2, bari kira wani bani miliyan 2 da miliyan 5. Ƙarya ne. To manzo Allah yanzu kaga yana nuna ƙoshi da abin da Allah bai bashi ba yi. Yanzu ko kuna zaune sai ku yi tsammani kamar da gaske ne ai. Eh, kamar da gaske ne. Ce kai wani fa garin yana kai muku ba. Ce wallahi hakan ma fa kwana biyu har kasuwa ba ta tafiya fa. Ka san tashin hauhawan farashi, dala ta tashin nan abubuwa ai ba dan haka ba, haka ai da kuna akan war haka da ina da kusan miliyan 20 a ajiya ai. Eh fa ka samu saurayin da ya nemo budurwar tafi ƙarfin sa, za ka gano wannan labarin. Shi ya san tafi ƙarfin sa in bai hada da wannan magudin ba, a nan za ka gane asalin bayanin. In zai je hira siya a rishadda, ya yi awa ya min 30 yana gogewa, ya yi awa 2 yana guga. Zai sa stati da kansa wuta sai ya bar ayon ya mutu, sannan zai yayyafa ruwa a kai. In ya ɗaura ayon sai ya huce, in ya sa kayan ba zai sallah ba. Kar ya zo garin sallah ya squeezing ba, zai je yanta ba zai zauna ba, zai tsaya a tsaye kamar soja. Kaga yanzu yana so ya nuna mata cewa fa in juninta class shi din ma ya wuce level ɗinta fa. Eh fa. Eh wallahi alazim. Wani bawan Allah, Allah sarki, muna yara. Bana manta da labarin nan. Muna yara. Wannan muna yara abin ya faru. Sai yana zuwa gidanmu wajen mamata. To Allah ya jarrabe shi irin da san ƙaryan nan. Kusan da ana cewa mutum wani dan cara ai. Yana tafiya yana haka haka nan, to shi haka yake. Sai ya je ɗauko wata yarinya, ya je nemo wata yarinya a tun ina sakandare yake cewa shi yana university. Wallahi har na shiga university na gama, na bar shi yana shiga university. Tun ina sakandare sai ya zo gidanmu ya ce ai wallahi daga university yake, suna da lecture 7, suna da waye 7, suna da waye kaza. Har na gama sakandare, har na je na shiga university, tare muke shiga makaranta da shi da kullum da newspaper a hannu. Har na gama makaranta part 5 na gama, na bar shi na shiga university. A ne ce wasu wayya haka ne ce na dan samu skill ne wallahi, akwai mugun malamin mu, mun yi clash da shi akan budurwa, shi ya riƙe ni shekara 7 ina karin course sa. Kuma ƙarya ne, ashe shi ko admission ba ta ba shi ba. Wallahi ba ya kanin sa ne yake ga mu uwa ɗaya uba ɗaya, ya ce ko admission ba ta ba shi, bai taɓa samun admission ba. Amma kullum zai wanka ya shiga university. Eh to wata ran ya tsaya ya yaudaro wata yarinya a university, ya kawo ta nan dan Bulunkutun nan ne, ya yaudaro ta. Kawai suna tsaya ta bakin titi, kawai sai ya ga irin wata mota mai zafi ɗin nan ta zo wucewa a lokacin. Kawai sai ya buya bayan ta, dan boyin dan boyin. Ta ce me ne faru? Ce babana ne zai wuce. Baban yarinyar ne kuma ashe. Ashe mahaifinta ne. Shi ya ta ɓoye shi. Dan ɓoye dan ɓoye ne babana kare gani. Ce waye baban naka? Ce gashi wannan mota zai wuce kare gani. Ce wannan ne babanka? Ya ce eh. Ta ce ngila.
Yanzu kaga al-mutashabbi bima lam yu'ti kalabi sawbai dhur. Manzala ya ce wanda yake nuna ƙoshi da abin da Allah bai bashi ba, yana nuna wadata da abin da Allah bai bashi ba, to kamar wanda ya sa rigar ƙarya ne da wandon ƙarya. Kalabi sawbai zur. Allah ka rufa mana asiri. Dan haka sai gaba ta gaba, alhasadu. Mai ahlari ya ce wal hasadu ko wa yahrimu alaihi alhasad. Hasada. La ilaha illallah. An zo asalin karatu. Wato wannan abin ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jikin kowace zuciya akwai wata tsoka, ita ce ta hassadar. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake garin Makka tun yana yaro, lokacin da aka kai shi shayarwa, Malaika Jibril ya zo ya fasa ƙirjin Annabi, ya cire zuciyarsa, wata ya tsoka a gefe ya cire ya jefar. Manzo Allah ya ce hadha hazzu shaytani minka, wannan shine kasan shedan a jikinka. Wannan tsokar ita ce hassada. Shi yasa idan kana neman, malamai suka ce idan kana neman mai yin gaba da gaba za su yi dambe da Allah, idan ka sami hassada kawai ka tsaya. Shi abokin faɗansa Allah ne. Wannan bawan Allah, Allah ya bashi mota, to wa ya bashi motar? Shi ma a shekarar da ta wuce bai san Allah zai bashi motar ba. Wani ma a ran da Allah ya bashi motar ma bai san Allah zai bashi ba. Amma sai ga Allah maɗauki, wallahi akwai bawan Allah da ya siya mota, ya ce mun motar 1,100,000, motar 800,000, amma ya ce a lokacin da aka yi cinikin motar 150,000 yake da shi. 150,000 yake da shi. Wannan da kai shi ya kama motar har bakin makaranta ne ya zo yake gaya mu. Kawai mun waya ina ce shi na makaranta, ya ce malam na yi mota. Mota ya ce wallahi na yi mota. Wace ne ce Marsandi? Ai yanzu ma zan zo in nuna maka, yanzu nan na yi mota. Ya zo na kalla na mai addu'a, ya ce wallahi ka san wani yin Allah kenan. Motar nan muna tsaye, mai motar ya ce min wannan motar siyarwa zai yi, yana so zai canza. Ina irin mutane da idan suka ga abu za su siya nan ko me a hannun su za su karyar, to shi haka yake. Ya ce wani ka bani 800,000 ka ɗauki motar nan, Mercedes C230, ka bani 800,000 ka ɗauki motar nan. Sai ya ce to ni ba ni da kuɗi in ba 150,000 ba. Ya ce ba ni 150 ɗin, daga nan zuwa yamma ka nemo min cikwatan 800 ɗin. Ya ce a lokacin sai ya kira wani yayansa, sai gaisa lafiya lafiya, ya ce wallahi wata mota ce kaji kaji kaji, za a aika mata tana sa maka a WhatsApp. Ce nawa? Ya ce ai 800. 800 eh, wannan motar eh. Ya ce yanzu na zan sama 500,000 a account ɗinka. Yayansa har yanzu motar yake hawa, shekara 2 yanzu ina ga motar da tun kafin corona. Ya sa mai 800,000, yanzu 650 ya zo ba. Akwai amininsa da suke harka tare, ya ce zai ba da gudunmawarsa 100,000, tunda in ya siya tare za su na ɗanɗanawa ne, in zai je uzuri shi ma zai ɗauka. Ya ce kafin ka ce mai babu bashi babu komai, Allah ya mai hanyar 800 ya biya kuɗin mota, da yamma aka bashi takarda. Dan Allah yanzu idan na ga ya siya wannan motar ni sai in yi hassada? Idan na ce yanzu zan yi faɗa da motar nan, da wa nake faɗa? Shi yasa mai hassada abokin faɗan da Allah yake faɗa. Wanda ya maka nima to shi yake faɗa. Shi yasa malamai suka ce kula, sifofi guda hudun nan duk mai hassada yana da su. Abu na farko shine renuwan abin da shi Allah ya bashi. Ah, abin da Allah ya baka kai ma Allah ya baka daidai da kai. Me yasa dan Allah ya ba wani yanzu ba dan ka rena naka ba, ai ba za ka ce na wani Allah ya ƙwace ya baka ba. Ka za kullum kana cikin rena naka. Abu na farko. Abu na biyu shine kullum kana hangen me Allah ya ba wasu, damuwar zuciya ta dinga damun ka, me wani yake da shi, me Allah ya bashi, me wani yake da shi, shi kadai ya ishe ka damuwa. Abu na uku shine kullum kana cikin asara. Kullum Allah ba zai barka da abinka, kana cikin asara. Abu na huɗu shine zaka rayu cikin damuwa da kunci. Saboda kullum za ga mutane suna ci gaba, kai ana barinka a baya. Kuma koda kana ci gaban, Allah zai hana ka ganin ci gabanka saboda ka sa na wasu a gaba, sai ba za ka na ganin naka ba. To shi yasa malaki cewa hassada shine kaso ni'ima ta kwaci a hannun wani ta dawo hannunka. Kaso ta kwaci a hannun wani ta dawo hannunka. Tana da nau'i kala biyu. Nau'i na farko shine wanda muka faɗa yanzu. Wannan Allah ya bashi mota, to ita wannan motar nake so Allah ya ƙwace a hannunsa ya bani. Malamai suka ce wannan mutumin a hassada shi ta fita kowa muni, dan gaba kaɗan zai zama ɓarawo.
Nakan yake so ya samu. Akwai na biyu, shi kuma ba nakan ba, naka ka riƙe, amma kuma zai ji haushi, zai ji zafi a ransa. Shi me yasa Allah bai bashi irin abin da ya baka ba? Zai so ba kai ka riƙe nakan, amma shi ma Allah ya bashi irin naka ɗin. Ita ma hasada ce. Shi yasa idan kana so ka yaƙi hasada, sai ka masa addu'a, ka masa addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara maka, Allah ya ƙara maka, Allah ya ƙara maka, Allah ya tsare maka. Ka masa addu'a kwata-kwata, kai kar ka sa kanka a ciki. Wannan addu'ar da zaka masa, sai mala'iku su ce to kai ma Allah ya baka, sai Allah ya baka. Allah ya sa muna ganewa. Shi yasa malamai suka ce idan kana neman ciwo da yake mu mutum kisan mummuke, mun san kisan mummuke ba? Kaga mutum ya mutu a tsaye, ya dinga ramewa, yana tsomarewa, ba a san me yake cinye shi ba. To idan ka sami mai ciwon hassada, ka tsaya a nan, zaka samu shi kullun yana cikin ramewa kan me yasa shi Allah bai bashi ba. Sannan yana tarwatsa rayuwar mutum. Ba za ka taɓa ganin mai hassada ya abin kanshi ba, ba zai iya ba. Me yasa? Idan yanzu misali shi da abokinsa ne su biyu suke rayuwa, sai Allah ya wadata wannan ya siya mota, to za ka ga duk wani abu da ya mallaka mai amfani zai haƙura da shi dan shi ma ya siya mota irin ta wannan, saboda yana jin zafin a ce wannan shi bai da shi. Fattak sai ga duk wani abu da ya sa a gaban rayuwa ne wanda zai haifar mai da ci gaba a rayuwarsa ya rusa, saboda Allah ya ba wannan shi bai ba shi ba. Yana ɓata rayuwa. Sannan yana sa mutum ya faɗa cikin haɗari mai girma. Me yasa? Ta yadda za ka ga mutum idan ya so abu bai samu ba, za ka ga ta kowace hanya zai iya bi don ya ga ya samu wannan abun. Mafiya ne, tsafi ne, fashi ne, warce ne, ƙwace ne, damfara ne, sai ya yi. Malamai suka ce duk wanda yake da ciwon hassada, ko ya yarda ko bai yarda ba, kullum zaka samu zuciyar shi tana cikin tafasa. Zuciyar tana cikin me? Tafasa. Ka samu mata ka sha labari. Ƙanwa uwa, ƙanwa da yaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Idan ƙanwa ta samu saurayi, idan yaya ba ta samu, in ba mai tsoron Allah ba ce. Kai, akwai mata da ta kawo min yarta, ta ce mata nasiha. Ƙanwar ta samu miji, yayar ba ta samu miji ba, sai yayar ta kai sunan ƙanwar wajen malami cewa malami ya aiki abin ya lalace. Uwa ubansu, uwarsu ɗaya, ubansu daban-daban. Nace ta me yasa? Ta ce to malam, na bata kusan shekara 7 a rayuwa ta yi aure ina kallo. Nace to ba yin Allah ba ne wannan fa? Ina baku labarin abin da ya kai shekara 10. Ita kanwar ta yi aure har ta haihu, ina ga haka ma zai yi ta sake haihuwa ma, amma yayar har yanzu tana nan tana budurci. Wallahi wallahi yayar ta fi ni a haifi. Sama da shekara 40 budurwa ce. In kuma akwai mai son budurwa? A to a ba budurwa ba, na ga wacce ba aure ba. Me sunan ta to? A zai yi mana. Sun ma fi zaman lafiya. So sun sha wahala sannan suka samu miji yayi. Kaga me ya kai ta zuwa ga wannan hassada? Allah ya ba ya kanwata, ita bai bata ba. Hassada. Da ka sa mai hassada zaka samu yana iya halakar da rayuwarsa don ya samu abin da Allah ya ba wani, yana iya halakar da rayuwarsa. Mai hassada kullum yana cikin asara. Me yasa? Saboda kullum ni'imar da yake da ita da zai more ta yana cikin lalata ta don ya riski matakin da Allah ya kai wani. Mai hassada garin sai ya riski wani na kai yana rasa rayuwarsa. Akwai mutumin da idan Allah ya bashi kai wani harƙalla ka riske shi, akwai wanda idan Allah ya bashi yana baka ce zaka riske shi hanya mutuwa zaka yi. Haka ne? Akwai wanda wallahi in kace sai ka riske shi wallahi mutuwa zaka yi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu, Allah ya karantar da mu mu dinga neman tsari da mai hassada, tsari da hassada. Wa min sharri hasidin, Allah da sharrin mai hassada a yayin da zai hassada. Shi yasa malamai suka ce abu guda uku, idan ka san baka da tsananin addu'a, baka da tsananin azkar, to kar ka yi su. Abu guda uku, idan ka san ba za ka lazimci azkarus sabahi wal masa, azkar na safiya da yammaci, la ilaha illallah guda 100 a rana, neman tsari, neman kariya, in ba za ka iya a guda uku kar ka yi su. Kada ka sami yarinya a unguwa wadda tafi kowa zama cilan ka aura.
Allah, in ka samu yarinya a anguwa ana cewa ita tafi kowa kyau, ita tafi kowa kaza, ita tafi kowa, kar ka yadda ka aura. Wallahi kana zaune al'ainu kan mun baka da hassadan masu hassada zai kashe maka matar ko kai ya kashe ka. Wane ai shi auruwanci ai, wane ai shi auruwanci ai, wani bai tuna da kan mun baka ba sai ya kira sunanka, shikenan ka kwanta rashin lafiya a gagara gane kanka, daga ƙarshe sai dai ka ji ana jira maka rafta. Kun gane jina ma rafta yi? An kai kogin tifa. Allah. Abu na biyu shine kar ka gina gida mai kyau one in town a anguwa idan ka san baka lizimtan addu'a ba. Abu na uku shine kar ka siya mota mai kyan da anguwa babu irin ta in ka san baka da kyakkyawar addu'a. Allah, zaka tura kuɗinka miliyan 7, 8, 9 a siyo maka mota, amma kullum ya zama kana cikin turi. Allah, sabuwa dal kai zaka ɗaye ta a leda, amma kullum kana makaniki. Ta ƙi tashi da safe, ta tashi an canza batir, an canza kistata, an canza waye, gashi sabuwa. To me ya faru? Bakin mutane, idan mutane. An gane? Wallahi azim, yadda ka san kan mun baka yake kashe mutane, to haka hassada ke ƙara kashe mutane kuma. Kar ka yi tsammanin ko mutum dan ya ma hassada kawai shikenan ka yi tsammanin abin shi ya shafa. Hassada in ta yi tsanani kai ma sai ta cutar da kai. Shi yasa manzon Allah ya ce masa ya Muhammad, kullum tunda aka manzon Allah asiri ya kama shi, Allah ya sakar manzon Allah qul a'udhutain, qul a'udhutain, qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq. Manzon Allah zai kwanta sai ta min sharri hasidin idza. Idan hassadar ba ta da illa, me yasa Allah zai ce ka nemi tsari daga hassadar? Tana da illa ai. Akwai jinyar da za a yi ta magani a kasa gane kanta, watan hassada ce, wani kan mun baka ne. Allah ka tsare mu. Duk mutumin da yake hassada da kai, na faɗa muku cewa faɗa yake da Allah. Shi yasa Allah yake cewa am yahsuduna an-nas ala ma atahumullahu min fadlihi. Abun mamaki, wai shin ko suna hassada da mutane ne akan abin da Allah ya ga dama ya ba su na falalarsa? Rayuwar nan Allah ne ya tsara ya ba wa kowa kasansa. Wallahi wani bai isa ya samu kasan wani ba. Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya. Allah ya ce a rayuwar duniya kowa mu muka tsara muka bashi abin. Yanzu Allah da a daren nan ai kowa yau abin da Allah ya zai bashi, ai duk Allah ya ba mu. Haka ne, da wanda ya samu da wanda bai samu ba. To idan Allah ya baka, shi yasa Allah yake tambaya wai ko shin wai ko suna hassada kan abin da Allah ya ga dama a fallas ya tsara ya baka ne. Kai lokacin da Allah ya baka ba a damu me yasa Allah ya baka ba, kai me yasa dan Allah ya ba wani kuma zaka damu? Shi yasa ba burgewa ba ne kwata kwata ya zama kana ƙoƙarin sa ido mai Allah ya ba wani. Wannan ba halin mutanen kirki ba ne. Duk wanda ya ɗauki wannan rayuwar wallahi yayi mutuwar tsaye, ya kashe kansa a tsaye. A tsaye ka kashe kanka, ga tarwatsa lada. Za mu ji hadisi manzo Allah yake cewa lalata ibada take, ayyukanka na ƙwarai tarwatsa su take yi. Sai ka yi azumi a zafi mai azumi 30, ka je kiyama ka samu ka yi wa wani mutum ɗaya hassada, Allah masarki ya rusa azuminka. Da kai muka yi tarawih muka yi tahajjud, kawo wani hassada akan Allah ya bashi Android, akan wannan Android din sai Allah madaukin sarki ya rusa ibadarka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dabba fikum da'ul umam qablakum. Manzo Allah yake cewa cutar al'ummun da suka zo gabaninku, annabi ya ce yanzu haka ta fara lallaɓowa tana shigowa cikinku. Wannan fa ba a zamanin yanzu ba, tun a zamanin sahabbai manzo Allah yake cewa cuta da ta tarwatsa al'ummun da suka zo kafin mu ta fara lallaɓowa kuma tana shigowa cikin mu a munafurce. Manzo Allah ya ce alhasadu, hasada, wal baghda'u, da ƙiyayya da juna, wal baghda'u hiya al haliqa. Annabi ce ƙiyayya da juna, gaba da juna shine ke ita ce mai yin malu. Manzo Allah ya ce ba wai ina cewa tana aske gashin kai ba, wa innaha tahliquddin. Manzo Allah ya ce addininka take askewa ta ma malu da addininka. Za a wayi ranar kiyama ba ka da lada gaba ɗaya, addininka ya rushe saboda hassada da ƙiyayya da kake nuna mutane. La ilaha illallah. Shi yasa manzo Allah ya ce iyyakum wazzan. Annabi ya ce ina muku jan kunne kada ku zama masu yawan zato.
Mummunan zato ba a so, ba a so. Fa inna zanna akdhabul hadis. Manzo Allah ya ce saboda zato shine mafi ƙarya cikin zantuttuka. Wala tahassasu. Manzo Allah ya ce kada ku dinga leƙen asiri da bincike. Wala tahassasu fil khair, kada ku dinga leƙen alkhairan mutane. Wala tajassasu, kada ku dinga leƙen sharrin mutane. Mace ta fita tana kuka, kuna zaune lafiya ko matar wannan fita tana kuka, ina ruwanka? In ta fito tana ihu ma me yasa ka ciki? Wani sai ya bincika ya ji me ya faru ta fito tana kuka. Wani fuskar matan wani zai kalla ta wuce a anguwa ya ce ina ga gidan wani akwai matsala. Wetin concern you? Wetin concern you? Me naka a ciki to? Inda matsala ai ba ta shafe ka ba, na ga gidanka kai lafiya. Kai ka je ka riƙe 5 and 6 ɗin gidanka. Shi da ya samu matsala a defenders ɗinsa, can matsalar shi ce ai. In ya so ka shiga zai zo ma bayani. Allah sa muna ganewa. Wala tanafasu, mazala ce kada ku dinga riginginiya kan al'amuran duniya. Wala tahasadu, annabi ce kada ku dinga hassada da juna. Za a kai matakin da za ku dinga kashe junanku akan hassada. Wane yayi sai na yi, ni ma wane yayi sai na yi, ni ma wane sai na yi. Mazala ya ce za a zo a waye gari za ku fara kashe junanku dan abin duniya. Abu na farko, malamai suka ce duk mai hassada bai rabuwa da kuncin zuciya mara yankewa. Abu na biyu shine musibatin la yujaru alaiha. Damuwar za ta sababa mai masifa a cikin zuciyarsa da damuwa ba. Duk mutumin da yake cikin damuwa na ga Allah yana bashi lada. Haka manzo Allah ya ce ma yusibul muslimi min nasabin wala wasabin wala hammin wala ghammin wala azan hatta shawkatu shakuwa illa kana lahu kaffaratan min khatayahu. Manzo Allah ya ce in ka shiga damuwa ko kunci, kafara yana zunubanka. To shi mai hassada yana cikin damuwa da kuncin da babu kafara zunubi. Sannan kuma kullun yana cikin zargin kansa da zargin mutane da zargin Allah bai bashi ba, wanda ƙarshe ya zamanto masa abun tashin hankali gaban Allah. Ƙarshe zai samu fushin Allah. Sannan Allah maɗaukin sarki idan mutum ya ƙware a hassada, ku riƙe wannan, in mutum ya ƙware a hassada, Allah maɗaukin sarki yana rufe masa ƙofar dacewa. Duk abin da zai yi dace sai ka samu Allah ya rufe masa. Da haka duk abin da Allah zai sa albarka ciki sai ga Allah ya ƙidatar da shi. Duk abin da ya sa hannu sai Allah ya zara albarkar abin. Harka ce ga ta na ruwa-ruwa daga ya shiga kawai zai making, amma yana shiga sai Allah ya tarwatsa harkar. Yana shiga sai Allah ya tarwatsa harkar. Me yasa? Saboda mummunan nufi da yake zuciyarsa. Mun kai matakin da yanzu fa maza na hassada da matansu, mata na hassada da mazajensu. Wallahi al'azim. Idan mata ta yi adashe, ta ɗan samu wani abu, ta ɗan canza kayan ɗaki, mijinta sai ka samu yana hassada. Akwai mijin da matar shi ta siyo firiji ya ce ba za a shigar gidansa ba. Firiji ta siyo, ya ce ba a gidan shi ba. Ta ce zan ɗan yi ruwan sanyi ne, ya ce ba a gidana ba. Akwai uban da ɗan shi ya siyo abin kiwo zai kiwata a gabana, uban ya ce ba a gidana ba. Kuma garda gare ce hassada nake da kai. Uba da ɗa. Uban ya ce min shi ma hassada yake da nace me yasa? Ya ce in na sa shi aiki na nema abinci na baya mun. Da haka ni ma ya ƙi taimaka ma a nema abinci na, shi yasa ni ma zan ɓata mar nashi. Yadda kake hassada da ni kan na samu, ni ma ina hassada kai ba za ka samu. Kwashe ka bar gidan nan. Wallahi kai kwashi. Baba ya samu, ɗa ya ji haushi. Ɗa ya samu, baba ya ji haushi. Ƙani ya samu, yaya ya ji haushi. Yaya ya samu, ƙani ya ji haushi. Ina za mu je ne? Ya ilahi. Ya ilahi, ina za mu je? Ka samu ‘yar uwa da ‘yar uwa, ɗan uwa da ɗan uwa. Wai duk abin da ɗan uwan nan ya siya, wannan ma sai ce sai ya siya. Iyaye mata kuma suna contributing kai. Kun yarda? Idan ɗayar ta ɗaya ta siya abu, sai ta matsa ɗayar ma samu ki siya irin abin da wanci ta siya. Me take koya musu? Hassada ma junansu mana. Akwai uwar da na sani har ara wa ɗayar kuɗi take don ta siya abin da ‘yar uwarta ta siya. Tabbas ba, kar ta barki, kar ta fiki. Ina za mu je?
Wallahi alazim, wani abu ne da muke kashe al'ummar mu ba mu ankara ba. Muna tarwatsa kan 'ya'yan ba mu ankara ba. Allah ya sauwaƙe. Allah ya sauwaƙe. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. فسبحانك اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.